Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa kashi na 32. Hajiya tana zaune sai da ta shanye kunun aya gora ɗaya. Ta ce wa Sahuma, hakkin ta min da kwaɗayin aure. Duk lokacin da nake cin aure da kunun aya nake haɗawa. Sahuma cikin kunya ta ce, sai ne miki ai yanzu tunda kina so. Hajiya ta ce, kayya mamana. Bashi kawai, zan saka masu aiki su yi, soyawa kawai za su yi, akwai shi a fridge. Sahuma ta ce, sai na soya miki, ina ne kicin ɗin? Duk inda Hajiya ta so Sahuma ta hakura amma ta ƙi. Haka sai da ta kira masu aiki suka sara ta da kicin. Duk wani abin da take buƙata suka tanadar mata da shi. Bayan ta shiga Hajiya ta ce, ka gani ko abin da nake faɗa maka Abubakar. Yanzu na san kai aure ka aure yarinyar da ta san mutunci. Ka duba ka ga abin da ta kawo min. Ta san dai na fi ƙarfin sa, amma da ke tana so ta kyautata min haka ta kawo min. Kuma na ji daɗin hakan ƙwarai da gaske. Ta nuna ina da daraja. Shi dai shiru yayi mata, daga ƙarshe mafita ya ce zai dawo ya ɗauke ta. Irin yadda jama'a gidan suke nuna wa Sahuma soyayya sai da ta yi hawaye. Hajiya sai sandun auren Sahuma take yi, tana faɗin tunda nake ban taɓa cin aure mai daɗin wannan ba. Ni kuma nace ba dole ba, su Sahuma an tuno tsohuwar sana'a. Da kwai ta soya, sannan ta liver sauce, ta yi smashing na kaza ta saka duka a sauce ɗin. Sai bayan isha'i ya dawo, shi ma ya zo na ya ci aurar. Cin gaske mata sai da ya goshi, ya kai hannu zai taɓa kunun ayan, Hajiya ta yi saurin bige hannun ta ce, na gama ta kace ta kawo min shine zaka shanye? Ka je gida ta baka naka mana. Dariya yi, sau mata dago kai ta kalle shi. Yayi matuƙar yin kyau, shi komai kyau yake yi masa. Ya ce, Hajiya, ai duka aka kawo miki. Hajiya ta ce, na ji dai ba za ka sha ba. Sai 9 na dare suka tafi, Hajiya ta saka mata albarka. Sannan kuma ta ce masa idan ya saba matarsa ba ta yafe ba. Sau mata ji daɗin kasancewa da Hajiya. Har ta ji ta ɗan sake damuwar da ke ranta ta fita. Gida ya fara kai ta ya ajiye ta, sannan ya wuce wajen dakta. Ya samu ta dawo ta yi fushi sai shiga take yi akan yaji ya zauna. Ko ina ya je? Bata yi tunanin ma yana tare da Sawwama ba, saboda bata kawo zai iya zama inuwa ɗaya da ita ba. Abinci ta sa masu aiki suka kawo masa, ya ce ya ƙoshi ya ci abinci a gidan Hajiya. Taɓe baki dai saboda ba yau aka fara haka ba. Kullum ya je gidan Hajiya a can yake ci ya ƙoshi. Rarrashin shi ta zauna tana yi akan ya taimaka ya kwanta da amaryarsa na wani lokaci. Yayi ya sauwaƙe mata. Ita bata san a fili ne kawai yake nuna ba zai je ba, amma a cikin ransa Allah Allah yake ya samu ya fita wajenta. Ta ce masa gara ka tafi, dan yau ina da tiyata da daddare kuma ba zan dawo ba sai 12 dare. Har sai wanda ne ya farka. Jijjiga kai yayi nisa bai ce komai ba. Haka ya nuna mata ba dan ransa ya so ba ya tashi ya tafi. Yana shigowa gidan tun bai kai ga shiga sashen su ba. Kamshin sa ya sanar da ita ya shigo gidan. Saurin kwanciya ta rufe idanunta kamar mai bacci. Ɗakin sa ya fara shiga yayi wanka, ya canjo kayan jikinsa, sannan ya shiga ɗakinta da sallama ciki-ciki. A zuciya ta amsa yanda ba zai je ba. Yana isa gadon ya kwanta a gefenta. Ko motsi ba ta yi ba akan ba ta so ya gane ba bacci take yi ba. A hankali ya murgino da ita ta dawo jikinsa. Numfashinsa yana dukan na juna. Zuciyarta tana bugawa da ƙarfi sakamakon tsinta kanta a wani hali da ta yi. Lifta a jikinsa tana shaƙar ƙamshin turarensa mai daɗin gaske. Kansa ya saukar daidai lips ɗinta, ya haɗe su waje ɗaya cikin nasa salon ya fara kisan nata. Sai da ya mai isa sai ya sake ta. Pretending na baccin da ba shi ya hana ta maida masa abin da yake yi mata ba, shi ma kuma ganin ta tana bacci bai hana shi aikata abin da ya niyya ba. Yau ta sake tabbatarwa da cewa wannan mutumin mugu ne. Kuka ta sharba, haka bacci ya ɗauke ta. Shi kuma ya tashi ya gyara jikinsa, ya dawo ya gyara mata kwanciya. Shi ma kwanciya ya yi lula cikin tunani, me saka yake ba wannan yarinya wahala da yawa? Me saka yake sauke ga baki ɗaya bukatunsa a kanta? Sanda kake wa dakta ne ya saka baka takura mata da bukatunka. Wannan kuma da ke ba santa kake ba shi ya saka baka sarara mata sai ka kai ga cimma bukatunka. Zuciyarsa ta bashi amsar tambayoyinsa. A haka bacci ya gaba da shi. Sai da aka kira sallah ya tashi, sannan ita ma ya tashe ta. Ko da ta farka ya fice, wanka ta yi sallah, ta ɗauki Qur'ani tana karantawa. A haka ya shigo ya same ta, yana sauraron muryarta mai daɗi cike da sha'awa. Sai da ta ida, sannan ya kwanta ya rufe ido a hankali, ita ma ta zo ta kwanta. A hankali ya jawo ta zuwa jikinsa yayin da gabanta yake ta faɗuwa. Abin da take tunani ko shi ya aikata, sai dai wannan karan ya saka tausayi a ciki. 10 dare na safe ta tashi ta haɗa musu breakfast, sannan ta shiga ɗan tashinsa. Tsayawa ta yi a kansa ta kasa taɓa shi.
Aka yi buɗe ido a kanta, ta yi saurin juyawa za ta bar wajen. Ya jafke hannunta ya jawo ta ta faɗo kansa. A kunne ya raɗa mata, "Me yasa kike kallo na?" Duburbucewa ta yi sanan ta ce, "Dama breakfast na haɗa maka shine na zo tashin ka." Rike ta yi a haka ya ce, "To jira na watsake." Duk ta ɗauke ya sake ta ta tashi, sai can ya sake ta, ta yi saurin yin falo. Brush ya sannan ya fito ya zauna ya karya. 11 ya bar gidan ya koma gidan dakta. 12 da mintuna ta shigo gida. Sannan yake mata ta zube a kujera. Ya fara mata massage tana limshe ido. Idan ta arfa ta ce, "Yau amma tare kuka kwana?" Nisawa ya ce, "Yau ma haka ne, ni kaɗai na kwana." A jiya zuciya ta ƙara saukewa sannan ta ce, "Kar ka damu, zan samu mana wata mafita, don wannan ina gaba za ta yi aiki ba." Shiru yayi, domin a fuskarsa yana ganin tsatsan farin ciki idan ya gwada mata cewa bai kusanci Sawwama ba. Miƙewa ya shiga ciki, wanka ya fito ɗaure da tawul da wani ƙaramin tawul yana tsani kansa. Tris ya ja ganin ta a zaune akan gado. Sai kuma ya ja ya fuske, da kallon tuhuma ta bi shi, ya ba sa kamar bai ga irin kallon da take yi masa ba. Wanka kai? Ta jefo masa tambaya. Murmushi ya ce, "Duk da akwai ki da son tambaya bayan kin san amsar ta." Nisa wata sanan ta ce, "Na ga ka wanke hadda kanka, kuma wanka a irin wannan lokacin baka saba ba." Zargin wani abu yake yi kenan. Ni kowane lokaci lokacin wanka na ne, kuma kullum ina wanke kai. Ina ga saboda zuciyarki na wani waje ne ya saka yanzu wani abu ya darsa a ranki. Jiji kai ta sanan ta ce, "Ya wuce." Haka rayuwa ta tafiya har aurensa ya kai wata 2. Duk juma'a sama ma takan yi abinci a kai wa mahaifiyarsa don kyautatawa, kuma tana jin daɗin haka. Kewan mama da baba ya ishe ta, tana zaune tunaninsu kawai take yi. A haka ya zo ya same ta da safe, don yanzu ya daina zuwa ya kwana, da rana yake zuwa duk lokacin da ya samu dama. Amma hakan sai Allah ya sanya shakuwa a tsakaninsu, har idan wani bai zo gare ta ba baya jin daɗi. Amma ita sama da wani abu daban ta alakanta zuwan nasa. Bayan ya gama abin da ya kawo shi, take sanar da shi tana so ta je wajen su mama. Ya ce ta shirya idan zai fita sai ya ajiye ta. Dama a shirye take, hijab kawai ta saka ta ɗauki jaka da ya tsarabar ta ta fito. Da ke bai san gidan ba, sai da ta yi masa kwatance. Mamaki ya kama shi ganin gidansu. Bai taɓa ɗauka rashin nasu da ake faɗa har ya kai haka ba. Kuɗi ya ciro mai yawa, ya ce ta yi masa tsaraba da shi. Kasa karɓa ta ta tsaya tana kallon sa. Girgiza kai ta ce, "A aka bar shi kawai, gashi na to masa da wani abin." Ta faɗi tana nuna masa jakar hannunta. "Wancan naki ne, wannan kuma nawa ne. Ki karɓa, babu kyau mai da hannun kyauta baya." Still bata karɓa ba, ta ce, "To ka rage, yayi yawa." Kamo hannunta ya damƙa mata sannan ya ce, "Ki gaida su." Godiya ta yi masa sosai, ya ji daɗin haka. Ta fita yana kallon ta jiki a sanye har ta shige gida. Duk wani abin da yake zato akan yarinyar nan sai ya samu hakan sabanin hankalinsa. Wani abin da ya lura da ita, duk da cewa ba su da hali amma kuɗi bai rufe mata idanuwa ba. Kuma yana da tabbacin cewa da dan kuɗi ne ba za ta yarda da ƙudurin dakta ba. Ta yi hakan ne kawai don babu yanda ta iya, tana son ceto ‘yar uwarta. Ga ta da sanyin hali, kuma zamansa da ita ya fahimci yarinya ce mai tsantsan haƙuri. Nisa waye zuciyarsa cike da tausayinta, ya ja motarsa ya wuce. Mama ta yi murna ganin Sawwama sosai, gashi ta ga ta yi kyau kuma ta yi kumari. Daga gani hankalinta a kwance yake, duk da abin da suke tunkara a gaba. Amma ita kwance hankalin da diyarta ta samu na wannan lokacin kaɗai ya yi mata daɗi. Zarabar da ta kawo mata ta miƙa mata, mama ta shi mata albarka. So ma sai da ta kasa ɓoye irin soyayyar da ƴan uwansa suke nuna mata, ta faɗa wa mama. Mama ta ce, "Allah kenan. Saboda macen mahaifiyarsa ba ta son ki, shi yana ƙaunar ki. Nan kuma mahaifiyarsa na matuƙar ƙaunar ki, amma shi bai aure ki dan yana son ki ba. Allah ya miki zaɓi mafi alkhairi a cikin rayuwarki." Saboda mata amsa da amin. Kuɗin da ya bata ta miƙa wa mama, ta ce wai gashi in ji shi. Mama ta ce, "Duk wannan kuɗin masu yawa na menene?" Hafsatu da baki karɓa ba, iya wannan ɗawainiyar da suka yi da mu mun gode. Saboda mata ce, "Mama, ni ma ban yi niyyar karɓa ba, amma ya matsa." Mama ta ce, "To idan babanku ya dawo sai a bashi." Saboda mata lura da mahaifiyarta tunda ta zo sai tofa-tofan yawu take yi. Abin ya yi mata kamar wacce take da ciki, amma bata furta ba, dan ta san maman sa yanzu sai ta hau faɗa. Har dare Saboda mata kai a gidan, shi da kansa ya dawo ya ɗauke ta ya maida ta gida, sannan ya koma gidansa. Duk da ya samu ta dawo daga aiki, amma daga ganinta tana cikin ɓacin rai. Zama ya akan kujera ya ce, "Wa ya taɓa min sarauniya ta ne?" Cikin ɗaga murya ta ce, "Ashe munafinta ta kake yi?" Kamar yaya? Ya tambaya. An ce min an ganka da ita yau a mota. Ina kuka je? Iska ya furza ya ce, "Ni na ɗauka wani abin ne ma ya faru kika ɗaga hankalinki haka?" Wani abin ne mana ya faru tunda an ce an ganka da ita a mota. Gidansu fa za ta je na kai ta.
Kuma waye ya zo ya faɗa miki? Sanyawa kika yarga faɗa miki duk abin da nake yi kenan? Canja topic ɗin ta da faɗin. Amma ai baka faɗa min cewa za ka kai ta unguwa ba. Ka sanya direba na kai ta duk inda za ta je mana. Nisa ya ce, "Dakta, kin san ba na son ihu. So yadda nake miki ya saka nake gudun ɓacin ranki. Me yasa kike son sanya wa ranki cewa ni zan ci amanarki? Kenan ma baki yadda da soyayyar da nake miki ba kenan." Dawowa kujerarsa ta zauna ciki, ta fara lallashin sa domin ta yarda da san da yake mata. Ba zai taɓa wani abu da zai ɓata mata rai da gangan ba. Washe gari ba da ransa ya so bai nema wa Sauwa ma direba, sannan ya ce duk inda za ta je ta tafi kawai, ba sai ta sanar da shi ba. Ta wani ɓangaren ta ji daɗin hakan domin za ta samu ganin mahaifiyarta akai-akai. Amma ta wani wajen ba ta ji daɗi ba. Don haka yana nuna mata bai damu da ita ba kenan. Suna cikin mutum Alhaji ya kira shi a waya, bai samu ya ɗauka ba sai bayan ya fito ya kira shi. Alhaji ya ce masa ya zo yana neman sa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya isa wajen mahaifinsa, bayan sun gaisa yake sanar da shi cewa yana so su je Saudiya shi da matarsa amarya. Sannan kuma su wuce wasu ƙasashe guda biyu. Ita ma ta buɗe idanta. Kuma duk tafiya ne zan ɗauki nauyin su gabaki ɗaya. Na ga auren ku wata 4, amma har yanzu baka da niyyar yin hakan. Kuma mahaifanta ba su da ƙarfi, yanzu ya sha ce ka fara taimaka musu. Wannan na ban maka ne ka yi da kanka ka samu ladan surukan naka da kanka. Kansa yana ƙasa ya ce, "Insha Allah Alhaji, zan yi." Alhaji ya ce, "Sai ku fara shirin tafiya nan da wani lokaci." Godiya ya masa sannan ya wuce wajen Hajiya ya faɗa mata abin da Alhaji ya yi. Hajiya ta ce, "Eh, mun ga kai baka da niyyar kyautatawa shi yasa. Wacce matar da ka aure ta wace ƙasa ce ba ku je ba, amma yanzu wannan aure wata 4 ka zauna ka yi shiru. Ko tsoron da kake ji shi ya saka ita wannan ka kasa kyautata mata?" Ƙasa da kansa bai iya cewa komai ba, har Hajiya ta yi faɗanta ta yi shiru. Sannan daga ƙarshe ta ce ya kawo mata Sawa mata kwana 2 bata ganta ba. Ya amsa da cewa zai kawo ta amma sai gobe. Hajiya ta ce, "To Allah ya kai mu." Taraddadin yadda zai gaya wa dakta wannan magana yake don bai san yadda za ta ɗauki abin ba. Sai dai bari ya daidaita lokacin da suke cikin farin ciki sannan ya dube ta cikin wani yanayi da ba za ta iya karanta mood ɗinsa ba. Ya ce, "Alhaji ya nemi gani na kwana 2 da suka wuce. Na je yake sanar da ni cewa ya biya mana Saudiya ni da Hafsa. Kuma bayan nan za mu tafiya zuwa wata ƙasar daban. Kuma komai shine ya ɗauki nauyin hakan. Ban san ya za ki ɗauki lamarin ba shi ya saka ban sanar da ke ba. Amma ya yake ganin zami?" Tun da ya fara magana ta saki baki tana kallon sa. "Ba za ku je ba," ta faɗa a taƙaice, sannan ta ɗora da faɗin. "Ai ba wai an auro ta ba ne don ta ji wani daɗi ta sake da kai ba. Mene wani har zuwa wata ƙasa? Ka bari idan ka sake ta sai ka biya mata Saudiya. Tunda ta riga da ta zama uwar ɗanka." Shafo kan da ya ce, "Alhaji su duk ba su san da hakan ba. Sun ɗauki wannan aure ne kamar kowane aure. Kuma ba zan iya mayar da kyautarsa gare mu ba. Saboda ban san wani dalili zan ce masa ba. Kin san Alhaji, kin san yanayin tsaurinsa. Ba zan iya bijirewa maganarsa ba. Kuma da na zauna ni tunani sai na ga me zai hana mu tafi da ita ɗin, ki ma mu tafi tare. Amma ki biyo mu daga baya. Ban san ko a can idan babu idan ki zan iya kusantar ta ba." Fauci hannunta ta ce, "Na ce maka a'a, ba za ka tafi da ita ba. Idan ba za ka kusance ta a nan ba ka bari. Kuma na san a irin wannan lokacin da nake da patient da yawa, ba zai yi na tafi na bar su ba. Kawai ka cinye zancen tafiya da ita. Amma dai kin san ba zan iya ja da magana Alhaji ba ko?" Afsace ta ce, "Ni ka sake ta kawai. Ka sake ta tunda dama ni na ce ka aure ta, yanzu na fasa." Miƙewa ya ce, "Wai yaron ki kika mai da ni? Duk wani abin da kika ce kina so shi nake yi saboda na faranta miki. Amma ki kullum sai ki ringa yin abinki da isa. Kin san bana son haka, kuma akan ki ba zan bata wa mahaifana ba." Yana gama faɗi ya fice daga gidan. Bai dawo ba sai dare. A ɗaki ya same ta ta zauna ta yi zugum. Zama ya a gefen da cikin sanyin jiki ya jawo ta jikinsa. Ya fara bubbuga bayanta. Ya ɗauki tsawon lokaci a haka sannan ya ɗago ta. Hawaye ya gani a fuskarta. Cikin rawar jiki ya sanya hannu ya share mata hawaye. "Haba, haba Sajida. Wai har me yi zafi haka? Ba ke da ni ba ne? Soyayyar da nake miki ya saka nake biye miki a komai da yake so. Wanda yawancinsa daga ƙarshe muke zuwa mi da na sani. Farkon auren babu yanda ban yi da ke akan ko yaro ɗaya mahaifa ba. Amma kika je kika ce karatu, haka soyayya ki ta sanya na amince duk da raina baya so. Bayan kin gama karatu haka kika ce aiki yayi miki yawa, nan ma na biye miki. Har mahaifa na lokuta da dama nakan bijirewa maganar saboda ke. Me yasa duk wannan abin ba za ki iya fahimta sanda nake miki ba zai bari na ci amana ki ba? Yanzu ni bana son wani abu ya sake haɗa da mahaifana ta dalilin ki. Ina so yanzu komai da ke tsakaninmu ya daidaita. Kin sani sanin kanki cewa ke kika fara sabawa da ƴan uwana. Su ba su nuna miki wani hali ba. Ba su taɓa nuna miki wani ƙi ta dalilin baki haihu ba. Abin da yake musu ya saka suka canza miki. Kuma hakan ma ban goyi bayan dangina ba, ke na bi baya. Kin sani, kin san dangina mutanen kirki ne. Ba za su taɓa ƙin gidan baki haihu ba.
Kuma laifin rashin haihuwar mu duka laifin mu ne, mun biye wa san zuciyarmu. To yanzu ma idan baki hankali ba, ko da wannan ta tafi, wata za su sake sawa na aure. Kin ga kuma ni ba zan zama mai aure sake ba. Zan zauna da wadda za su aura min nan gaba har inda baki tsaya kin kwantar da hankalinki an yi komai kamar yadda aka tsara ba. Maganar tafiya kuma za mu tafi da ita. Idan hankalinki bai kwanta ba ki biyo mu, amma ba zan saba umarnin Alhaji ba. Dumas ta yi a jikinsa tana sauraron abin da yake faɗa. Komai ta san ta aikata shi, shi ya saka ta shiru. Dan ita ma duk zafin zuciyarta ba ta iya jure ɓacin ransa, nan da nan take shiga damuwa. Ko ta fara kuka da ke ta san baya iya jure ganin hawayenta. Jin ya yi shiru da magana ya sa Alhaji ya sake tuntuɓarsa, ya ce, "Alhaji, ina so zan clearing schedule ɗina ne. Na month ɗin nan gaba ki ɗaya sai mu tafi zuwa wancan month ɗin." Alhaji ya ce, "To hakan ma yayi, Allah ya kai mu." Sau ma na gaban miro, ta fito daga wanka ɗaure da tawul, ta zubo gashin kanta a baya, ta juyo shigowarsa, amma bata juyo ba, ta ci gaba da abin da take yi. Ta baya zo ya rungume ta, janye gashin kanta ya gefe, yi mata kiss a baya. Murmushi dai ta ce, "Sannu da zuwa." Ƙara rungumo ta ya saka kansa a wuyanta, yana kallon ta cikin madubi ya ce, "Albishir." Goro, ta faɗi tana sakan masa murmushi. "Hajiya ta ce na kai ki tun jiya, amma ban samu dama na zo na kai ki ba. Idan kuma ta ga direba ne ya kai ki za ta yi faɗa. Yau za mu je sai ki yi wa Alhaji godiya. Ya biya mana za mu tafi Saudiya." Juyawa dai tana kallon sa don son gaskatar da abin da yake faɗa. Ganin babu wasa a fuskarsa ya sanya ta raba jikinsa da nata, ta isa zuwa gado ta zauna. Bin bayan ta yi da mamakinsa, sai ya ga bata yi murna da hakan ba. Bai yanke mata hukunci ba, don bai san dalilin ta ba, ya isa bakin gadon shi ma ya zauna. Kamo hannunta ya cikin kulawa ya ce, "Me kuma ya faru? Maimakon ki murna sai na ga akasin haka?" Sun da kanta ta yi hawaye yana son zubowa, tana ƙoƙarin mai da shi ta ce, "Duk waɗannan abubuwan ba masu ɗorewa ba ne, ka bari kawai na gama abin da ya kawo ni na tafi. Ba na jin daɗin wannan muguwar shaƙuwar da take shiga tsakaninmu." Kamo hannunta ya sakar mata murmushi sannan ya ce, "Ni kuma ina so. Kar ki judging komai yanzu, ba ki san abin da Allah zai da mu nan gaba ba. Ki dai yanzu ki shirya mu je ki yi wa Alhaji godiya." Gabaki ɗaya ta kasa gane inda maganarsa ta dosa, amma saboda ba ta son sakawa kanta damuwa, kawai sai ta share ta yi masa godiya. Ya kai ta yi wa Alhaji godiya kuma ya ji daɗi sosai. A cikin mun ɗin suka fara shirye-shiryen tafiya. Tun a waya ta sanar mama kafin ta je ta sanar musu mama akan cewa za su je Saudiya kuma daga nan za su wuce wata ƙasar. Mahaifanta sun yi murna sosai don sun ce zuwa Saudiya kuma dai menene a auren ai alkhairi ne. Saudi suka fara zuwa da yake ya zo lokaci ɗaya da aikin hajji, suka yi aikin hajji watan su ɗaya a can suka wuce wata ƙasar. Tarairaya da kulawa sosai Sauwa ma take gani a wajensa. Zuciyarta takan yabi irin kulawa da tarairaya da yake mata. Wata zuciya sai ta haɗe ta ta ce kar ta fara ta faɗa domin gaba za ta sha wahala. Kuma duk abubuwan da yake ba wai dan yana son ta yake yi mata ba, sai dan neman cika burinsa shi da matarsa. Amma haka idan kuka ga irin kulawar da yake nuna mata sai ku rantse auren soyayya suka yi. Shi kansa na jin daɗin zamansa da Sauwa ma sosai domin ta koyi iya zama da mutane. Iya zamansa ba zai iya faɗin wani halin da take yi wanda baya so ba. Komai nata a natse take yin sa, san ba ta da hayaniya, gashi tana yi masa biyayya akan duk wani abin da yake so. Satin su biyu a can, Sauwa ma ta tashi da zazzaɓi, ya matsa su tafi asibiti. Ta ce da sauƙi ba sai sun je ba. Kwana 2 da samun lafiyar ta still wani ciwon ya sake dawowa. Wannan lokacin kam dole ta sai da ta yadda suka je asibiti. Likita sun shaida masa tana ɗauke da ƙaramin ciki na wata 1. Alhamdulillah kawai yake faɗi, yana godiya ga Ubangiji. Ita kam Sauwa ma ta rasa wani irin hali take ciki, shin murna za ta yi ko kuma baƙin ciki ta kusa rabuwa da mijinta. Shi kansa sai da ya fahimci halin da take ciki, sai ta bashi tausayi. Ya san ko da a ce ba ta son sa sai ta ji wani iri, idan dai tunanin cewa da zarar ta haihu za ta rabu da shi, saboda shi kansa yanzu ba zai iya cewa baya son ta ba, bari ita mai sasanyar zuciya. Kwantar mata da hankali yayi ta yi har ya samu ta ɗan saki ta dawo kamar yadda suke. Tun da aka tabbatar cikin ne kuma sai jinyar laulayi kala-kala. Shi ne yana ta kulawa da ita kamar kwai. Sai da cikin da ya kai wata 4 kafin nan ya sanar wa Hajiya. Lokacin har ya ɗan fara fitowa, laulayi kuma ya yi sauƙi sosai. Kulawa ta musamman Sauwa ma ke samu daga wajensa, gabaki ɗaya ya manta da komai ya ɗauki hankalinsa ya maida akan komanta. Idan ya same ta ta zauna tana tunani kuwa, zai yi ta janta da hira har sai ya kwantar mata da hankali. Idan kuma ya fahimci dalilin damuwar nata, yakan ce mata daina tunani don bata san yadda Allah zai yi da su ba. Abin da yana ɗaure mata kai don bai fito ya faɗa mata abin da yake nufi da wannan kalmar ba. Amma akwai inda maganar ta dosa. Ba ta so ta saka wa ranta cewa yana faɗin hakan ne saboda ba zai sake ta ba. Idan kuma ya zo sake ta ta shiga damuwa. Da ta san irin wannan halin Abubakar yake da shi, To da bata fara bari ta saki da shi ba, gabaki ɗaya ya sabar da ita da shi. Ko da yaushe yana manne da ita. Har labarai yake bata na ban dariya kawai don ya ganta cikin farin ciki. Duk inda take tunanin Abubakar a nuna kulawa, abin ya wuce nan. A yanda ta fahimce shi yana ɗaukan ɗan adam da darajar gaske. Mutum ne shi mai kyawun hali. Ita kam za ta ce ta yi sa'an maza da suka san menene kulawa, wanda suka san yadda ake tafiyar da ƴa mace. Cingam ya dawo mata, ko fita baya yi sai dai idan zai ɗauke su su fita tare. Sai dai zama da shi san bayi da gundura, saboda mutum ne mai ilimin gaske, ya yi nisa a fannin boko, kuma masani ne na addini, shi ya saka duk kalamansa suna fitowa a mizani kuma a yanda suka dace. Komai nasa abin burgewa ne, kama daga kalar fatarsa, kyawunsa da surarsa, kai hatta muryarsa. Wani lokacin idan yana wani abin tsayawa kawai take yi kallonsa, sai ya lakaci hancinta tukunna. Hajiya ce ta ce yanzu ya kamata su dawo haka, tunda laulayin da sauƙi, ita ma ta samu kulawa ta iyaye a kusa da ita. Lokacin dawowa suka sanya, ita tana ta murna, amma shi kam sai yake ji kamar su ƙara dadewa, don bai san yadda za su kaya da dakta ba. Hajiya ta tanadar musu komai kafin isowarsu, sauka ta yi musu na musamman, ta sanya aka kai su can gidansu. Sai da ya huta sannan ya nufi gidan dakta. Da kire ya shawo kanta ta haƙura da fushin da take yi da shi, don wayarsa ta daina ɗauka. Albishir ya mata da cikin da Sawwama take da shi, amma ya kasa gane shin murna ta yi ko akasin haka. Cikin wani ne da ya kasa kintata, ta ce, yanzu amfaninta ya ƙare, ka sauwaƙe mata kawai ta tafi. Cikin lallashi ya ce, ai ba za mu yanke shawara haka da wuri ba. Mu bari ta sauka mana. Ba zan iya bari ta sauka ba, yanzu nake so ka sauwaƙe mata. Tunda mun riga da mun samu abin da ƴan uwanka suke so, ba zai yi ka ci gaba da zama da ita ba. Nisa waye ya ce, idan Sajiya suka tambaye ni dalilin sakin, me yake so na ce musu? Ko yaya ki bari mu samu wata mafaka, kuma ni ina so na reni yaro na tare da ni. Idan ba ta tare da ni kin ga hakan ba zai yiwu ba. Bakin ciki ya saka ta masa ɗakin gabaki ɗaya. Kwanan su biyu da dawowa ya kai ta ta gaida Hajiya. Yanzu ta bar laulayi sai azabar ci. A rana sai Sawwama ta ci abinci sau biyar. Sawwama ta kawo Hajiya da Alhaji tsaraba, sun yi murna sosai. Dama tun a can Abubakar ya shaida wa mahaifansa cikin da Sawwama ke da shi. Tun kafin su dawo zance ya riga da ya ratsa dangi, kowa ya san da zancen jiki. Hajiya kullum burinta ɗaya, su dawo ta ci gaba da kula da lafiyar Sawwama. Alhaji na shigowa Hajiya ta sanar da shi zuwan Sawwama. Alhaji dama ya riga da ya gama tsara kyautar da zai yi mata. Takardun gidan da suke ciki Alhaji ya bata ɗungurungum. Sawwama sai take ganin lamarin kamar a mafarki. Hawaye ne fara gangarowa a kan fuskarta, na tausayin kanta da mahaifansa. Ta san za su shiga wani hali idan suka san irin auren da suka yi da kuma sharaɗin auren. Da sun sani da ba su ɓarnatar da dukiyarsa a kanta ba. Ta yi wa Alhaji godiya sosai da fatan alkhairi. Alhamdulillah, ta yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 33. Ku ci gaba kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.